To muna gaya mai cewa in zai tafi, dan Allah ya tafi, ga titin nan ya tsallaka. Kuma ba wai shi kaɗai ba, duk wanda yake ganin tsayin shi ya kai tsayi zai iya tsallaka wannan kwaltai, dan Allah dan Annabi ya tsallaka, ya tsallaka. Kuma tarihi an gaya muku cewa tarihi bai da tausayi. Duk abin da kai ma tarihi sai ya maka. Wannan cin amana da kuke son ku yi, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai kun yi da dama akan ta. Kuma magana kishin wai Kano ta Kudu, wallahi su matallahi ƙarya ne, ba wani magana kishi. Tun na ga maka a gaban shi an faɗa an ce za a dawo da sarki ɗayan nan. Me yasa a lokacin bai aje takara ba? In kishin Kano ta Kudu yake, sai ya aje ɗauko sabuwar jam'iyya, tunda APC sun kore shi.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Abin da nake tafi da shi shine saƙo ne nake son in miƙa, kuma saƙon a buɗe ga wannan tsintaccen magen wanda Hausa suna magana tsintaccen mage ba ta mage, kuma wanda muka yi mashi halacci yake nema ya mana butulci. To mu ba mu mamakin haka ba, Kabiru Alhassan, duk abin da za ka yi ba za mu taɓa mamaki ba, duba da irin yanayin yadda muke da tarihinka a siyasance. Kuma matsalar ka da ka sama shine matsala ce ƙwaya ɗaya. Duk abin da za ka yi ya kamata ka rinƙa yin shi akan ilimi, kuma ka rinƙa bincikar tarihi. Inda ka binciki tarihi, wannan kuskuren da kake son ka yi da ba za ka yi shi ba. Ka je ka binciki tarihi. A 2025 Madugu ya rinka ba Kawu Sumaila haƙuri, Kawu Sumaila ya haƙuri, don Allah zuwa karɓi wannan kujerar ta sanata Kano ta Kudu. Kawu Sumaila ya ce ba abin da ya sani, shi abin da ya sani kawai gwamna zai yi. Kawu Sumaila ya ja daga da Kwankwasiya a wancan lokacin, bai bi shawarar Madugu ba. Kawu Sumaila gwamna dai bai yiwu ba. Allah ya kai mu 2019, Kawu Sumaila ya zo kokawa ma yake a taimaka a bashi tikitin takarar sanatan nan, amma da yake ya haɗu da mutane wanda suke suna gane kowane irin yare, ko in ce daidai da zamani, Ganduje ya ƙeƙeshe ƙasa, suka yi mai matsar dambu, wannan kujerar ba ta samu a gurin Kawu Sumaila. Kaga a 2015 yana an bashi ta a sadaka, bai gode ma Allah ba, amma da ya zo a 2019 sai gashi shi yake neman ta kuma tafi ƙarfinsa. To shi duk abin da ake magana, mu mun so a ce ka karanci tarihi ko ka duba tarihi ko ka je ka zauna da Kawu ya baka shawara. Shi yanzu Kawu mun tabbata wannan kurakuran da ya a siyasance ba zai ƙara yin su ba, saboda mutum ne mai ilimi kuma mutum ne mai hankali. Mun tabbata cewa ya ga izina kala-kala. Abin da muke faɗa muku cewa faɗa da tsarin Kwankwasiya, faɗa da Madugu, Madugu zuciyar shi wankakkiya ce. Duk wanda yake zuciyar shi mai tsarki ce kace zaka zo ka tozartar da shi, to wallahi azim ba abin da zaka bi, ba abin da zaka fuskanta sai jin kunya, sai kaskanci a duniya. Saboda me? Madugun nan masoyinku ne. Lokacin da Ganduje ya tattaro ku ya yi maku matsar dambu a jam'iyyar da ku da mai gidanku Shekarau, ya yi maku hayaƙi fidda na kogo, kuna ji kuna kallo, haka kuka haƙura ku ƙyale ma Ganduje wannan jam'iyyar, ba ku da makoma. Muka zo muka anshe ku a jam'iyyarmu, wanda ku kun sani mu mun sani, ko kun shigo ko ba ku shigo ba za mu ci zaɓenmu. Abin da ya sa na faɗa haka saboda 2019 duk ba kwanan mun zo mun ci zaɓe. To kaga yanzu ba ka da wani dalili da za ka ce mana ai wai sai kana nan ne za a iya cin zaɓe. 2019 mun ci zaɓe ba kwana. To alhamdulillah, mun gode ma Allah. Wannan butulcin da kake son ka yi kuma da ƙiyayyar da kake son ka nuna mai girma gwamna, wanda ma abu ne wanda mu mun daɗe da sanin shi, za ka ɓuya a bayan wai kishin Kano ta Kudu. To magana kishin Kano ta Kudu munafunci ne.
Amma injiniya, wasu na ganin cewar da zarar mutum ya zo ya faɗi abin da yake ganin shi ne ya fi dacewa, sai ku rintsa ido ku ganin kamar cewar adawa ake yi da ku.
Malam Buhari, abin da ke son ka gane, abin da yasa nake mashi Kabiru mutumina ne, muna da mutunci, muna da kyakkyawar alaƙa da shi. Amma abin da ke son ka gane, mu a tsarinmu na amana da muka ɗauka, Duk wanda zai yaƙi wannan bawan Allah, wannan dattijan arzikin Kwankwaso, duk wanda zai yaƙe shi, wallahi al'azim sai mun sa kafa wando ɗaya da shi, saboda mun riga mun gwada shi, mun ƙara gwada shi, mun ƙara tabbatarwa cewa Madugu mai kishin talakawa ne, Madugu mai kishin jihar Kano ne. Duk an zo an yi, Shekarau ya zo ya yi, Gandujan ya zo ya yi, duk cikin sa gamin wanda yake da kishin Kano irin yadda Kwankwaso yake kishin Kano. Abin da muke gaya masa cewa ba haka ba ne ba, ba wangana duk wanda zai hede ka zo ka baka isa ka zo ka ce kana kin Kwankwaso wai dan baya son Kano ba.
Kawai dai dan gwaninku ne shi yasa kuke gani.
Duk adawar da zaka yi dai ka zo ka faɗi wani abun. Ka taɓa jin adawa za ci Kwankwaso maƙiyin Kano ne? Sai dai ka faɗi wani abun, amma baka isa ka zo ka faɗi cewa wai ba magana kishi ba ne. Abin da nake son su gane, ko abin da nake son shi Kabiru Rum ya gane, ya sani cewa fa baya nan mun ci zaɓe a 2019 yana tare da Ganduje. Kuma da yake magana wani kishi kishi, mu abin da muka zo muka faɗa ban mu rubuta a cikin blueprint ɗin ba. Mun rubuta a blueprint ɗin, idan muka dawo za mu mai da Kano sarki ɗaya yadda take kaka da kakanni. Mun hau duro a gaban shi, an hau duro, Abba ya faɗa ya cewa ina daga cikin aikace-aikacen za a mu talakawa, idan Allah ya ba mu dama shine za mu dawo da Kano yadda take sarki ɗaya mai daraja. Yanzu wannan abin da aka yi ma alkunya ce aka yi, aka ce wannan masu daraja ta biyu, masu kaza da kaza da kaza, saboda ba dan komai ba, saboda shi Abba mutum ne wanda yake son ya ga ya faranta ma kowa da kowa. Amma an ba na haka ba, ni inda ni Abba zai shawara da ni, ai gaba ɗaya duk wannan masarautun yadda Kano take haka za a ita. Asalin asali shine za a ita. Kabiru Alhassan Rurum, muna ƙara gaya maka cewa tunda har ka riga ka sani cewa ƙuri'ar da ka ba mu a 2023, duk tsayin da kake takama ka kai kana ganin cewa za ka iya rigima da Kwankwasiya, ƙuri'a ce guda 950.
Irin wannan rigingimun da ake ganin kuna yi zai ba ana ganin cewar fa za ku samu matsala.
Ɗan tsaya ka ji. Kaga wallahi sun matallahi da munguwar rawa gara ƙin tashi, kuma wallahi nake gaya maka da haihuwar yuyuyu da ka haifi yuyu gara kwaɗe kwakwara. A 19 ba duk wanda yake ganin zai ba Kwankwasiya matsala, sun zo sun hijacking ɗinmu, sun riƙe mu, sun mana ƙarshe a cikin mu aka haɗa kai da wasu aka cutar da mu, saboda ina wajen sun kasa rigimai. Kuma Allah ya ba mu nasara, duk duniya an san cewa a 2019 Abba ya ci zaɓen shi kilin kiliya. Ka gane abin da nake nufi ai? Ba ka da wanda yake tare da ban cewa Abba bai ci zaɓen shi ba, kuma a lokacin ba sa tare da mu, muka zo muka ci zaɓe. Ƙuri'ar da kake faɗa kai ɗan ne, kai ɗan ne, kana faɗin cewa ya ka shirya duk abin zai faru, kana cika baki. Wannan cika bakin da kake, duk tsayin ka ƙuri'a dubu ɗari, ƙuri'a dubu tara ce, 9,000 ce da ɗan wani abu ka ba da.
Zara ba ta barin dami fa ake cewa.
900,000 ce fa da wani abu ya ba da ƙuri'a fa da 50 ce, 950,000 ya ba da. Kuma abin da nake son ka gane, a duk tsayin shi in ya ba da ƙuri'a 950,000, ya duba ya gani Kibiya babu jagora wanda yake ganin ya kai girmansa, amma a Kibiya sai da muka ba da, sai aka ba Ganduje da shi da Gawuna ƙuri'a wajen 10,000, wajen 16,000. Shi 1,000 ma ya kasa badawa. To muna gaya mai cewa in zai tafi dan Allah ya tafi, ga titin nan ya tsallaka, kuma ba wai shi kaɗai ba, duk wanda yake ganin tsayin shi ya kai tsayi zai iya tsallaka wannan kwaltai, dan Allah dan Annabi ya tsallaka, ya tsallaka. Kuma tarihi an gaya muku cewa tarihi bai da tausayi, duk abin da kai ma tarihi sai ya maka. Wannan cin amana da kuke son ku yi, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai kun yi da dama akan ta. Kuma magana kishin wai Kano ta Kudu, wallahi su matallahi ƙarya ne, ba wani magana kishi. Tun na ga maka a gaban shi an faɗa an ce za a dawo da sarki ɗayan nan. Me yasa a lokacin bai aje takara ba in kishin Kano ta Kudu yake? Sai ya aje ɗauko sabuwar jam'iyya, tunda APC sun kore shi. Mu kuma a cikin mu ya zo ya ga manufofin mu sun ci karo da kishin Kano ta Kudu, da lokacin sai ya aje inda gaske yake. Ba gaskiya ba ne ba. Kuma abin da yake magana wai kishi kishi, wannan maganar masarauta fa ake, a gaban shi an rufe makarantu sama da makaranta 15 a Kano ta Kudu, yana cikin jam'iyyar APC, Ganduje ya rufe su. Lokacin da aka rufe wannan masarautun, lokacin nan bai da kishin Kano ta Kudu, lokacin nan bai san zafin kishin talakan da yake Kano ta Kudu ba. A daidai lokacin ne ma ya kamata ya rigima, ba maganar masarauta ba, saboda aka rufe makarantar ɗan talaka, kai tsaye an taɓa zuciyar ɗan talaka. Lokacin ne ya kamata a ce mun ka zo ka aje wannan kujerai, ka ce ka fara rigima da Ganduje, ka ce ba za ka yadda ba saboda ana rufe makarantun 'ya'yan talakawa. Mu za ka ɓoye a kasuwar buƙata? Muna gaya maku mun daɗe da haska irin ku wa'anda suke tunanin za su yi mana butulci, kuma duk wanda zai butulci ya je ya duba baya a tarihi. A Kwankwasiya, Alhajin Baba da ya zo aka yi mai riga aka yi mai wando, da ya butulci ya tsallaka hanya. Yau kana jin labarin shi? Mai gidansu kankar Shekarau. Yau wa ke magana wani magana Shekarau? In ka ga magana Shekarau sai dai a gidan makoki. Ka gane abin da ke nufi ai? Yau wa ke magana wani ɗan baran? Wa ke magana wani wannan mai albasa? Yau wa ke magana wani Yusuf ɗan Batta? Eh?
Duk irin su Dan Bazo suka zo suka rigima tsarin, wake magana su? Yau irin su Amin Dabo, wake magana su? Saboda me? Tsarin Kwankwasiya tsari ne da Allah ya riga ya kafa shi. Wallahi azin duk wanda ya zo ce zai kare wannan tsarin, sai Allah ya tozartar da shi.
Na saƙon injiniya na ƙarshe.
Ni saƙona ina tura shi ga wannan ɗan majalisa cewa lokaci ya idan zai tsallaka kwalta ya tsallaka kwalta. Kuma Abba suke ma bakin ciki. Abba akan idan ku, in Allah ya da Abba zai yi huɗu zai ƙara huɗu. In Allah ya so ya da Abba sai ya yi huɗu ya ƙara huɗu, kuma akan idan ku, kuma akan idan ku Kwankwaso zai zama shugaban ƙasar Najeriya. Abinda ba kwa so kenan, saboda mun ga wannan ciwon hasadan ba zai taɓa fita daga cikin zuciyarku ba. Muna gaya muku cewa idan kun shirya, mun shirya, Allah ya kai mu 2027, wallahi sun matallahi duk wanda ya mana kankara sai mai na itace.